Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana. Babi na 26. Kan ta gama kukan tuni Inna ta gama cika jakarta ta yi lulluɓi ta kinkima ta ɗaura a kanta ta yi waje. Kamar an yi wa Raiha allura haka ta bi ta da gudu bata cin mata ba sai a ƙofar fita daga falon. Ta kama jakar ta ƙanƙame tana kuka kamar na fitar rai. Inna na ja, Raihana na ja. A haka Allah ya kawo Dr. Mansur saboda ɓacin ran junansu ko ƙarar shigowar motar shi ba su ji ba. Subhanallahi, subhanallahi. Abin da yake faɗa kawai kenan. Inna Juma bata ko kalli ƙwayar idanuwansa ba don ita kanta ya yi mata kwarjini. Sai ta kasa cewa komai ta sunkuyar da kanta ƙasa. Yayin da Raiha ta ɗauki jakar da ƙyar saboda nauyinta ta maida ita ciki. Tana ji yana baiwa Inna haƙuri da lallami da lallashi cikin girmamawa. Sai haushin Inna Juma ya ƙara kama ta. Da ƙyar ya lallaɓa ta suka koma falo. Ya zauna a kan kujera yana fuskantar tsohuwa Juma wacce ke zaune ƙasa kan kilishi ta rasa daga inda za ta ɗauko masa zaren bayanin da ya buƙata, wanda ya sa ta yin fushi haka har za ta iya tafiya ba tare da ta neme shi ba. Ko me Raihana ta mata ai yarinya ce, shi ya kamata ta jira ya zo. In na faɗa ne ya yi wa Raihan, in na tsawatarwa ne ya tsawatar mata. Yara yanzu ai ka haife su ne kawai amma ba ka biye musu sai ku taru ku zama yaran dukkaninku. Inna ta yi shiru daidai lokacin da Raiha ta iso da tire shaƙe da lemu da 'ya'yan inibi. Ta ja ƙaramin tebur ɗin da ke gefen kujerar da Dadi ke zaune ta ɗora ta matsar da su a gabansa. Hankalinsa kwance ya soma cin kayan marmarin yana sa mata albarka kamar ba shi ya siyo da kuɗinsa ba. Ta koma ɗaki ta ɗauko masa wayarsa ita ma ta ɗora a kan tebur ɗin. Ya shiga hamdala yana cewa ashe a nan na bar ta, kai ɓatan waya babu daɗi. Ba wayar ce abin ji ba, al'amuran da suke ciki. Ke Raihanatu je ki ɗaki zan yi magana da Inna. Ta ce to Dadi, ta miƙe ta nufi bedroom ɗinta. Ya sha tambulan ɗin ruwa mai sanyi ya gyara zama ya ce, to Inna ke nake sauraro, laifin me mutuniyar taki ta yi miki haka har kika yi tunanin tafiya ki bar ta? Inna ta share ido da gefen zaninta saboda tausayin Raihana, in iyayenta suna raye ai dole za su yi wani abu akan wannan zaman mara kan gado. Ta ce ita ce ta ce na tafi. Raiha ya tambaya da mamaki. To akan me ya sake ɗorawa ba tare da ya jira amsar ta farko ba. Inna ta kwaso zance tiryan-tiryan ta shiga gaya masa yadda suka yi da Raiha da abubuwan da ta faɗa a kansa da aurenta da Ibrahim. Sai ga Dr. Mansur yana kuka amma ba mai sauti ba. Danshin idonsa kawai yake ɗaukewa da hankicifsa. Ƙaunar Raihana ce da kimarta suka ƙaru a idanuwansa at the same time. Inna ta burge shi, ta nuna masa a duniya akwai masu ƙaunar Raihana bayan shi. Ƙauna ba ta abin hannunta ba ko don a raɓi inuwar da take ciki. Ingantacciyar rayuwa take nema mata ba kwaɗayi da son duniya ba. Muryar Dr. Mansur na rawa ya ce, don Allah don Annabi Inna ki ƙara haƙuri. Komai ya zo ƙarshe insha Allah, ni na ɗaura kuma ni zan kwance da yardar Ubangiji. Zan bi Ibrahim har inda yake in karɓo wa Raiha takardar 'yanci, amma kafin nan ya zaro fasfot guda biyu ya miƙa mata, kamar yadda na yi miki bayani shekaran jiya. Gobe za ku wuce ƙasar Singapore, Raihana za ta ɗora karatunta, ni kuma zan wuce can ƙasar, ba zan baro ku ba sai na tabbatar Raihana ta samu 'yancin kanta. Aure ko saki a yi karatu. Abin da ya sa har yanzu ban ɗau mataki ba akwai wasu matsaloli ne da nake warwarewa na cikin gida. Kuma alhamdulillahi na fara shawo kansu, ku ƙara haƙuri Inna. Ta ce ai shi kenan, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Sai dai ni kam ba zan iya zuwa ƙasar da babu Allah babu Annabi ba idan ba Makka da Madina ba. Don haka ni dai don Allah Alhaji Likita ka cire ni daga wannan lamari naku na Nasara ko na samu in cika da imani. Yaya mace da igiyar aure a kanta za ta tsallake miji ta cilla wata duniya daban wai karatu, kuma ba da izinin mijinta ba? Ka duba lamarin nan da kyau Alhaji. Dariya ce ta kama Dr. Mansur ganin yadda Inna ta taƙarƙare tana bayani tsakaninta da Allah. Ya ce Inna zamani ya canza, mata da miji duka fafutukar neman ilimi suke yi. Tunda Allah bai iyakance ba, su taru su rufa wa juna asiri, don haka kada ki tauyi Raihana. Ba ki san tarin baiwar da Allah ya mata ba. Ni na gaya miki Raihana na da fico, akwai wani nasibi da Allah ya mata wanda bai yi wa sauran 'ya'ya ba. Wannan nasibi shine ƙwaƙwalwa wanda jikina yake bani. Ba za ta ƙara rayuwarta a haka ba, hakan kuma ba zai faru ba sai da zazzafar ilimi wanda duniya ke damawa da shi, musamman irin nata kwamfuta. Abin da za ki yi wa Raihana a yanzu shine addu'a da ba ta ƙauna da ƙwarin gwiwa irin wanda Iya Bilki ta ba ta. Wannan shine abin da za ki yi mata yanzu har Allah ya daidaita al'amarinta. Ni ma ban tsaurara ba, in Ibrahim ba shi da hujjar yanke sadarwa da ni, ya yi ne don ba ya son zaɓina, wallahi sai na raba auren ko a kotu ne, ki kwantar da hankalinki Inna.
Inna ta ji daɗi har cikin ranta ya ƙara da cewa yanzu kada ki nuna mata kin gaya min musabbabin faɗan ku. Ki lallame ta ki ce da ita ba ki kyauta ba kuma kin gane ke kika yi laifi. Ni zan wuce gida ku haɗa kayan da za ku buƙata tun yanzu, gobe da daddare za mu tashi, ni zan raka ku har Singapore. Ba zan tafi ba sai Raihana ta soma shiga aji, daga nan sai in wuce neman Ibrahim. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah yana ko'ina kuma ko'ina kika yi ibada ko a birnin Sin ne ba Asiya ba Allah zai karɓa. Idan babu ke wane ne zai ɗebe wa Raihana kewar mijin? Wa zai dafa mata abinci kamun ta dawo? Waye zai sadaukar da lokacinsa da rayuwarsa gare ta idan ba ke ba? Murmushi ta yi ba don ta ji turancin ba sai don ya nuna mata ita mutum ce mai kima da wani amfani. Ko yaya yake a rayuwar Raihana, duk da ba ta da abin da za ta ba ta ta wanke dattinsu da su Zinare suka goge a idon yarinyar banda ƙauna ta fi sabilillahi, wanda shi ne tsakaninta da Raiha a yanzu. Ita ta soma ciro kaya a kwabar Raihana, tana shiryawa cikin akwatunan lefenta, waɗanda har yau ko rabin rabin su ba ta sanya a jikinta ba. Da yawa ma suna cikin jakar ko taɓa su ba ta taɓa yi ba tsayin shekara guda ba kaɗan. Duk kuma yadda dakta ya ce ta yi wa Raihana haka Inna ta yi. Ƙarfe 9 na dare suka rurrufe ko'ina na gidan. Suka nufi airport, jirgin su ya ɗaga Singapore ƙarfe 10 na dare, wanda Ibrahim ya biyo daga Chicago ya sauka ƙarfe 12 na dare a garin Abuja, Najeriya. Raihana a Singapore. Sun sauka a tsohon filin jirgin saman nan mai tsohon tarihi na Singapore, Changi Airport da asubahin washegari a matsayin Raihana na ɗalibar Informatics, wacce suka san da zuwanta. Motar makaranta ce ta zo ta ɗebe su zuwa gidan da Dr. Mansur ya kama musu.
Bai yarda Raihana ta zauna cikin ɗalibai 'yan uwanta ba sai bisa kulawa da sa idon Babba wato Innarta Juma. Shi a hotel ya sauka. A wannan ranar baki ɗayanta dukkansu ba su tsinana komai ba sai barcin gajiya. Sai wajejen magariba dakta ya zo a motar hotel ɗin da ya sauka ya kawo musu take away na abincin mutanen Asiya da Inna Juma ta gagara haɗiyewa duk dauriyarta sai da ta kwararo shi waje. Dakta da Raihana suka ce me za su yi wa Inna ba dariya ba? Dama tun a cikin jirgi ake drama da ita, komai sai ta ce sun yi mata ba daidai ba. Haka abokan tafiyar tata da ma'aikatan jirgin mata da maza suka yi ta lallaɓa ta har Allah ya sauke su lafiya. Yanzu ma danja ta buɗe ita a nemo mata ko samanbita ne ta tuƙa tuwo ta ci, in ba so ake yunwa ta yi mata lahani ba. Yini 2 kenan ba ta sa ƙwaƙƙwaran abinci cikin hanjinta ba sai kayan tashin zuciya. Cikin daren Baba Dakta sai da ya san inda ya je ya nemo mata shinkafa da kaza sannan aka zauna lafiya. Shi da surika sai cin kayan daɗinsu suke irin su kayan fulawar su. Sai bayan isha'i ya yi musu sallama ya koma masaukinsa. Washegari da safe suka shiga Informatic Arena ƙarfe 8 na safe shi da Raihana a admin office. Duk wasu cike-ciken takardu da suka kama Dr. Mansur ya yi su, Raihana ta sa hannu. Kuɗaɗen da suka nema duk ya biya su ta banki. A take ba ɓata lokaci Raihana ta shiga aji, inda ta fara ɗaukar lakca. Ta tadda ɗalibai 'yan uwanta daga nationality daban-daban, maza da mata. Tun a ranar ta soma kwankwaɗar ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa wanda a iya ɗan iliminta a Kazaure ba ta san da shi ba. Ƙwaƙwalwar a wanke take, zuciyar a sake take, babu damuwar komai a ciki sai godiya ga Allah da wanda ya zamo silar haskaka rayuwarta. Don haka ta mai da hankali don baiwa maraɗa kunya da fita kunyar Baba Dakta. Kwanan Baba Dakta 3 kacal a Singapore ya wuce Chicago bayan ya tabbatar musu babu matsala. Ya shaƙe musu store da kicin da duk wani nau'in kayan abinci da kayan amfanin da za su buƙata, da katin ɗaukar kuɗi a ko'ina cikin duniya Mastercard, a duk lokacin da suke buƙata bayan ya koya wa Raihana komai. A asibiti, Baba Dakta ya doki babban gurbi na tahowar Dr. Ibrahim gida Najeriya very last week, amma a satin suke zuba idon dawowarsa. Kwanansa ɗaya kacal ya juyo gida Najeriya. A nan ma gurbin ya doka, Ibrahim ya tafi wajen ɗan uwansa Khalifa a Abuja. Da yake ta can ya sauka, don haka ba yadda zai yi ya zauna karɓar lallashi da ban bakin Mami masu nuna nadama da alƙawarin rashin maimaitawa. To tsakanin Mansur da Asma'u sai Allah, shi kaɗai ya san soyayyar da ke tsakaninsu. Dole shi ma ya sauke nasa kan, domin ya fi ta jigata, suka koma suka ɗinke kamar super glue. Sai dai duk da haka bai ƙara yi mata zancen Raihana ba, ita ce dai abin ke cin ranta tana kuma tsoron tambaya. Idan ta tuna korar karen da ta yi mata, cike take da fargabar ina yarinyar ta faɗa. Har Khalifa ta tambaya ya ce wallahi Allah bai sani ba, Dadi bai ƙara yi masa zancen ta ba. Cikin Mami ya ƙara ɗurar ruwa lokacin cike da alhinin zuwan ranar da Baba Dakta zai gama miskilancinsa ya tutsiye ta Fito masa da Raihanar da ya ba ta amana, me za ta ce masa? Shi Khalifa yanzu shirin taron bebinsa suke yi Mumtaz haihuwa yau ko gobe. Zuwan Ibrahim Abuja unexpected haka ya gigita Khalifa. Wata irin runguma suka yi wa juna har sai da suka kai ƙasa dukkaninsu babu wanda bai zubar da hawaye ba. Inda Mumtaz ta cika da mamakin to kukan me suke yi, na farin ciki ne ko na menene? Su kansu ba su sani ba. Shi dai Ibrahim kewar da ya yi ta shekara 10 ta Khalifa ita ta sa shi kukan, duk da cewa Khalifan ya sha kai Ibrahim ɗin ziyara wajen sau huɗu, sai kuma farin cikin ganin kyakkyawar rayuwar da Khalifa ke ciki da matarsa, 'yar uwarsa Mumtaz, har ga albarkar aure na shirin fara zuwa. Duk yawancin hirarsu a kan dangin Khalifa ne na ƙasar da yadda ta kwaranye tsakaninsu, da yake Ibrahim ya san Khalifa step brother ɗinsa ne tuntuni. Shi ma ba Mami ce ta gaya masa ba, Uncle Yohan ne, amma bai taɓa nuna wa Khalifan ya sani ba. Don ya san Khalifa bai sani ba. Sun hana shi kwana a hotel, yana ɗakin saukar baƙin gidan Khalifa. Mumtaz duk da nauyin da ta yi ba ta kwanta ba, girke-girken su kala-kala ne ta shirya wa Ibrahim. Kuma Ibrahim ɗin ya yi farin ciki sosai, ya samu canjin yanayi, canjin abinci da canjin atmosphere, ya rabo da ƙanƙara da dusarta, haka kawai cikin ransa ya ji ba zai iya komawa Chicago ba. Weather ɗin ƙasar Najeriya ta yi mishi daɗi. Sanyin ya yi, an sa rigar sanyi ko an rufe da bargo shi kenan. Zafin idan kana da AC a gidanka da motarka da ofishinka to ba za ka san ana yin shi ba ma. Rayuwar Khalifa da iyalin shi ta burge shi ta kuma ƙara kwaɗaitar da shi son aure. Goyo ne kawai Khalifa baya yi wa Mumtaz, ko abu zai bata sai ya rusuna. Ko faranti ta ɗauko sai ya miƙe da sauri ya amshe ta ya hau faɗa kamar zai ari baki, shi meye amfaninsa. Girkin ma da take yi kusan shi ne ginshiƙin aikin. Illa tana instructing ɗinsa tana zaune daga kujerar da ya kafa mata a kicin. Zuba kaza adadi kaza, yanka kaza, fere kaza ka zuba. To, motsa shi sosai ya haɗa jikinsa. Cakuɗa shi da wannan, markaɗa wannan ka juye a ciki, haka dai har a gama. Ibrahim na juyowa daga falo yana ta dariya duk da bai fiye yin ta da tsayi ba. Lallai soyayya ta yi, don dai shi bai taɓa ganin ƙafar Khalifa a kicin ba tun tasowarsu, don Mami ba ta saka su. Amma yau ga Khalifa ya zama ƙwararren kukun Masar saboda iyalinsa. Ya sha apron da zungureriyar hular Larabawa ta girki. Apron ɗin ma fari ne tas irin nasu suka taho da abinsu daga can ƙasar. Ko ofis Khalifa ya tafi baya barin kunnuwan Ibrahim su huta da waya. Wai ya leƙa ya gano Mumtaz, kada naƙuda ta zo ba ya sani ba. Haka zai yi ta zarya daga bakin ɗaki zuwa falon Mumtaz don cika umarnin babban yaya. Ya ganta tana waya da Larabcinta ko tana cin abinci ko tana kallo ya koma ya gaya masa. Ranar da zai koma Kano, wato ranar da ya cika sati guda a Abuja. Ko da yake zaman shi a Abuja da daɗewarsa cikinta ba wai kawai saboda Khalifa ba ne, transferring komai nashi yake yi daga Chicago zuwa Najeriya.